Assalamu alaikum rahmatullah. Yan barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau insha Allah za mu muku bidiyo mai matuƙar amfani. Manya-manyan bayanai wanda suka shafi intanet, wanda idan ka kalli bidiyon nan, gaskiyan magana za ka bambanta da duk wanda bai taɓa kallon wannan bidiyon ba. Ma'ana za ka dinga yi hawa intanet, ma'ana a maka warai ba a maka ɗuf ba. Ma'ana za ka hau intanet ka kalli komai, ka san komai 100% sanadiyar kallon wannan bidiyon. Domin da yawa 'yan uwa suna fahimtar intanet a matuƙar up and down, ma'ana sama a ƙasa suke kallon intanet, wanda ba haka yake ba kwata-kwata. So yan uwa, insha Allah a wannan bidiyo za mu yi ƙoƙari mu ga mun takaita bayani. Da haka muna roƙon duk wanda ya buɗe wannan bidiyo ya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan ya ajiye comment akan me ya fahimta akan bidiyon nan, sannan kuma ya sharing ɗin bidiyon nan domin yan uwa wanda suke da yawa ga su nan a Facebook, Instagram da Twitter da WhatsApp da duk wani social media da kake, ka sharing ɗin bidiyon nan. So ba tare da bata lokaci ba, a wannan bidiyo insha Allah za mu covering, ma'ana za mu haɗe tun daga farko har ƙarshe na internet, wane ne ya ƙirƙiri internet da hotonsa da kuma nashi, da kuma menene internet ɗin, da kuma ta yaya za ka samu kuɗi a internet, da kuma misali ta yaya ko kuma su wane ne suke amfana da internet. Misali su data, kamar data da kake siya ka sa a layi, ta yaya ake samar da wannan data ɗin, ta yaya za a samar da ita, ta yaya da sauran dai abubuwa. So ku biyo ni dai ku kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe. Farko abin da nake so ku sani shine, idan ka zo cikin wayarka, za ka shiga cikin browser ɗinka kowace ce. Idan ka shiga kamar haka, za ka iya shiga, misali kun gani nan a Chrome, kun gani da na shigo Chrome ɗin nan na rubuta, na sa misali idan yadda kuke gani me na rubuta a kai, na shiga gurin searching na rubuta "Who is the creator of internet?" Me nake nufi da "Who is the creator of internet?" Ina nufin wane ne ya ƙirƙiro internet kansa. Internet ɗin da yau sama da billions, sama da mutum miliyan 5,000 ne suke hawa internet a duniya gabaki ɗaya. So fiye ma da miliyan 5,000 na mutane, ma'ana 5 billion people suna connecting a internet, suna sharing content, suna tura abubuwa a internet da sauransu. So gaskiya ne yana da kyau a farkon beginning ma ka san wane ne ya ƙirƙiri internet ɗin, sannan kuma misali menene internet ɗin, menene ake samu da internet, su wane ne suke amfana da internet, ta ya data, ma'ana data take samuwa wadda kake hawa kai browsing yadda ka ga dama a internet, ta ya ake samar da ita, da kuma me dalilin da yasa maimakon ya zama free a ce sai ka ba da kuɗi da sauransu. So mataki na farko, step na farko, za mu takaita bayani. So a nan gashi na sa "Who is the creator of internet?" So kamar yadda kuke gani a nan sun nuna mana, sai suka ɗan turo mana da wani bayani a haka nan, sai suka sa inventors, ma'ana waɗanda suka ƙirƙiri internet mutum biyu ne kenan. Gashi nan kun gani, ga na farko nan sunansa Robert E. Kahn, mutum na farko kenan. Sai kuma na biyu sunansa Vint Cerf. Vint Cerf. Wa'annan mutum biyun su suka ƙirƙiro intanet. Idan ka shiga misali, kamar misali shafi na Wikipedia, zai baku cikakken labari akan sanda suka fara ƙoƙarin misali ƙirƙirar intanet ɗin, da lokacin da suka fara, da me suka yi da sauransu. Wannan long story ne. Idan ka hau browser ɗinka ka tambayi "Who is the creators of internet?", za su nuna ma, za ka zo ka bi ka karanta abubuwa. Ma'ana dai nan ga history of internet is its origin, effort to build connect computer networks that across from research developed in the United States involved international cooperation, particular researchers in the United Kingdom, France. Computer science was emerging disciplines in the late 19 50s that began to consider time sharing between computers later possibility achieving wide area network independently found brand professors Donald devices pocketed. A taƙaice, abin da ake nufi shine tun da farko a intanet asalinsa an ƙirƙire shi ne domin interconnect, ma'ana domin haɗa connection tsakanin kwamfuta da kwamfuta, ma'ana su haɗu. Shine babban dalilin ƙirƙirar intanet, computer networking, computer networks kenan. So wanda zai baka dama ka samu intanet na kwamfuta. So shine gashi nan farkon yadda sanda aka fara developing din research akan internet tun daga 1963 ne. Gashi nan 64, 65, 60, gashi nan dai. So shine fa har aka zo misali zamaninmu, gashi nan kuna gani 2014 massive open online courses da sauransu dai. So shine. So misali bari mu nuna muku hotunan waɗanda suka haɗu suka samar da intanet. Kun gan shi, ko kuma bari in muku haka in fito muku da hotonsu ku gani. Wa'innan su ne hotunan wanda suka ƙirƙiri intanet. Mutum na farko shine gashi wannan, ana ce masa Safvint ko Kafvint. Sai na biyunsu Robert Kahn. Kun ga hoton Robert Kahn, kun gan shi, kun ga hotonsa, kun gan shi. So wannan shine mutum na farko wanda za ku ga idan ka duba nan za ku ga an sa American Electrical Engineer, ɗan America ne kuma electrical engineer ne, masanin energy ko abu. Sai wannan Vint Cerf, shi ma American developer ne, shi kuma kun ga hotunansa nan, kun gan shi. So wayannan mutum biyun a taƙaice su suka ƙirƙira intanet a taƙaice kenan, ta hanyar haɗa intanet farko daga kwamfutarsa da ta abokinsa. Daga nan suka faɗaɗa tunaninsu suka samar da intanet babba. So wannan shine mataki na farko da ya dace ka sani, ma'ana cewar mutum biyu ne kacal suka samu suka zo suka yi amfani da ƙwaƙwalwa suka samar da intanet ɗin nan ma da mutane da dama suke amfani da shi. Da sama da shekaru, ko in ce ma nan da shekaru 100 baya, babu ma intanet baki ɗaya a duniya, ba a amfani da wani intanet, ba wanda yake da tunanin ma ya amfani da intanet da sauransu. So sai bayani na gaba shine misali me mutane ko kuma wani dalili ne yake sa mutane suke siyan data, sai sun sa kuɗi sun sai data a wayarsu sannan su browsing, sannan su kuma kamfaninnikan da suke turo ma da data wadda kake browsing da shi, a ina suke samun datas? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma shine su wane ne suke samun kuɗi da tsuran intanet? Shin wa'innan mutum biyan da suka ƙirƙiro wannan intanet ɗin suna samun kuɗi da shi? Gaskiyar magana, su mutum biyu nan da suka ƙirƙiro intanet sun ƙirƙiro intanet ne dai a matsayin kawai abin da zai amfana da duniya, amma su ko naira 5 ba sa samu da wannan creation da suka yi na intanet, da wannan ƙirƙirar intanet da suka yi, ko fuska ba sa samu da ita. Saboda intanet an yi shi ne tamkar yadda intanet a taƙaice, tamkar yadda kake shaƙar iska, haka intanet ƙa'idarsa yake. Ma'ana abu ne wanda yake kusan ko'ina yake, a cikin iska yake, wuyarta dai a haɗa network ɗinsa, amma zai kasance a iska da sauransu. So abin da yake faruwa, su wayannan mutum biyu na suka ƙirƙiri intanet sun nuna wa duniya ne, sai kasance maimakon su kafa wannan injinan na intanet a ko'ina a duniya su zama su suke samun kuɗi da shi, su sai ba su haka ba, sai suka bar wa duniya, sai kasance kamfaninnikan Layi, kamar misali a Najeriya ka ɗau MTN, Airtel, su Nine Mobile, ga sunan dai duka layuka, kamfanin layi da ka sani na ƙasar ku. Su ne suke zuwa su je kawai su siyo just wasu 'yan injina. Injina dai da ka sani wanda su aikin wannan injinan su ba da sabis. Za su ɗauko injinan nan saita su, su ƙirƙiri network. Network ɗin nan, wanda network ɗin nan yana a can sararin samaniya suke samu wannan datas. Ma'ana shi misali kamfani, ɗauki misali kowane irin kamfani na waya, ko MTN ko Airtel ko waye, za su je su siyo injina ne. Injinan nan wanda ya kasance za su zo su kafa su a wasu guri da kwamfutoci da waye, za su yi haɗa sabis ɗin mai tsayi. Misali su saita shi ya zama sun ƙirƙiri network. Network ɗin nan shine wanda ake amfani da shi ta kwamfuta. Idan suka kunna kwamfuta suka ƙirƙiri network ɗinsu, za su yi connecting su ba wa duka wanda yake amfani da wayarsu. Ta wannan hanyar ne za ka ga kamfaninnika idan ta wannan network ɗin da suke ƙirƙira ta kwamfutar su, ta nan ne suke sanin duk wanda yake waya a area da yake da inda yake, da kuma misali wanda yake browsing da sauransu, yake hawa internet, duk wanda yake a ƙarƙashin kamfaninsu ko ma ba a kamfaninsu yake ba. Ma'ana a wannan intanet da suka ƙirƙira nasu na kamfanin waya, misali na kamfanin layi ɗin nan, ta shi za su je su zuƙo data ta intanet ɗin. Idan suka zuƙo data suka haɗa ma data package package, sai su turo ma. Idan suka turo ma, za ka biya kuɗi ka yi amfani da ita. Su kuma misali a can ba biyan kuɗi ba wani suke biya kuɗi a duniya ba. Ma'ana ba zuwa suke wayannan mutum biyun da suka ƙirƙiri intanet ba su suke zuwa su ba kuɗi ba su je gashi ku turo mana da data ba. A'a, kamfanin MTN ko Airtel ba haka suke ba. Ko wannan injinan da suka kashe kuɗi wajen siyan su da haɗa su domin su samar da data ɗin, to kawai su ne kuɗin. Don haka kawai za su samar da data ne su turo ma su. Amma inda matsalar yake kuma inda abin yake shine wajen biyan kuɗin da suka kashe na wannan injinan, da kuma misali kamar sabis sabis da suke kafawa a cikin misali kamar gari gari da guri daban-daban, wanda za ka ga mafi yawa sai sun biya haraji na kuɗin sabis da suke sawa da kuɗin inji. Misali kamar Najeriya da ba wutar lantarki, sai sun biya diesel sun tada injina, saboda idan sabis ɗin ya mutu area za su kasance babu sabis na makila har kiran waya da na intanet. So wannan shine hanyar da ake samar da intanet. Idan kai ma yau ya kasance ka je kai rijista officially a gwamnatance, za ka iya zuwa ka je ka siyo na'urorinka ka samar da intanet naka wanda za ka iya samar da data ka dinga bai mutane, misali su dinga siya. Ko in ce ma wannan hanya ake bi ta siyan wannan injinan da kwamfutoci ka samar da kamfanin yin layi kamar layin su MTN, Airtel, Etisalat da sauransu. Kai ma za ka iya kirkira ta hanyar siyo wa'annan kayayyakin. So sai kuma misali abu na gaba shine misali shin YouTube da muke hawa mu karar da datan mu, shin yana amfana da datar mu? Misali kai ne ka je ka sai data misali guda 10,000 ko 5,000, ka kashe misali naira a kuɗin Najeriya misali naira 1,500 ko 2,000 ko uku ka sai data. Shin wannan datar da zaka zo kai ta kallon bidiyo a YouTube, shin YouTube zai amfana da kai ko kuma yana karuwa da wannan datar da ka ci? Gaskiyar magana a'a. Da Facebook da Instagram da Twitter da duka wani guri da kake hawa na intanet kake yin kallo kake ƙonar da datar ka, shafin ko fejin ba sa amfana da wannan datar da ƙara ko kaɗan. Ba za su samu kuɗi da don ka zo ka ƙara da 10 gig kana kallon bidiyo a YouTube ba. Su kawai YouTube ta hanyar da za su samu kuɗi da kai ta hanya ɗaya ne tal. Haka Facebook ta hanya ɗaya ne tal yake samun kuɗi da kai. Haka su Twitter da Instagram ta hanyar da suke samun kuɗi da kai a intanet shine idan kawo misali YouTube, duk channel ɗin da ta kai Ta cika sharuɗan subscribers 1,000 da awa 4,000, za ka ga ana sa musu talla a cikin bidiyo. To wannan tallan da za ka kalla, to ta nan YouTube yake samun kuɗi da kai. Domin misali, idan ka ga talla misali na kamfanin waya kaza misali, to kamfanin ne ya zo ya ba da maƙudan kuɗi, kuɗi na gaske ya bayar, ya ce, "Gashi YouTube, ga kuɗi nan na baku, ku je ku tallata min kamfanin layi na, ko kuma wani garaɓasa da nake yi, ko kuma feji na na sai da kaya a intanet kamar su Jumia da sauransu." So idan suka ba su wannan kuɗin, su kuma YouTube kawai burinsu su same ka wanda kake Najeriya. Idan tallan nan a Najeriya ake so a yi shi, a location ɗin Najeriya ne ko kuma duk duniya ne, su burin YouTube kawai ka hau YouTube ɗin za ka kallon bidiyo. Idan ka hau YouTube za ka kallon bidiyo, sai su turo ma da wannan tallan ka gani. Domin wannan tallan da ka gani zai iya yiwuwa misali kai mai kuɗi ne, kana ganin tallan za ka latsa misali biz advertiser, kana latsa gurin inda mai misali abin nan yake mai talla, za ka je ka ga website ɗinsa, ka ga abin da suke tallan, sai ma ka ga kasiya. To su ta nan suke samun kuɗi. Shine a taƙaice, duk wani wanda yake hawa online, yake shiga pejika su Facebook da waye, da yawan mu yan uwan mu Hausawa, da yawan mu muna tunanin cewa idan mun hau YouTube ko Facebook ko duk wani shafi na intanet, wai ai datar da muke karawa da ita yake samun kuɗi. Ko kaɗan ba haka ba ne. Da kuɗin da kamfaninnika suke ba da kuɗi a yi musu talla, da shi suke samun kuɗi. Kuma babban hanyar samun kuɗinsu shine yawan jama'ar da suke visiting ɗin, suke shiga misali pages kamar Facebook. Misali a ce kusan mutum miliyan 2,000 suna hawansa, kaga dole zai samu kuɗi sosai sanadiyar mutane da suke hawa. Haka misali kamar YouTube shi ma, tunda mutanen da suke visiting ma a ƙarshen data da muka samu ya mafi na Facebook yawa. Ƙwarai kuwa, mutanen da suke visiting ko kuma ya zama application da yake download da sauransu dai, ba sai na ta faɗaɗa wannan bayanin ilimin daban ba. Amma dai misali mutanen da suke hawa YouTube mutane ne da yawa, Facebook ma da yawa, don haka za su kalli tallalluka da yawa. Kamfanin Facebook da YouTube da sauran social media za su samu kuɗi da ku ta hanyar nan da yawa. To shine kawai, amma ba ruwansu da internet data ɗinka da ka saya. Kai kuma hanyar da zaka samu kuɗi a internet hanyoyi ne da dama. A taƙaice zan faɗa ma. Na farko, zaka iya ƙirƙirar misali YouTube channel. Na biyu, misali zaka iya ƙirƙirar page a Facebook ko a Instagram, ko waye ka raine shi ya girma ya zama yana da mabiya da yawa. Kai ma ta nan wani zai dinga tuntuɓa ka yana so kai talla, ta nan za ka samu kuɗi da shi. Ta YouTube kuma kana gani Google zai iya baka kuɗi saboda tallan da yake sa a cikin bidiyon ka. Kuma za ka iya samun client, kamfanin nuka ma a keɓance, saboda za su ga kai tsaye kai ne kake da alaƙa da mutanen da suke so su tallata ma kayan su. Don haka za su tuntuɓe ka ta email ne ko ta kaza, su ce kai musu tallan kaza, zanan ma za su baka kuɗi. Haka wasu masu channel da channel a YouTube za su ce, "Ga kuɗi nan, misali kai mana talla." Shi ma duk mutum zai samu kuɗi. Sai kuma misali mutum zai iya ƙirƙirar application wanda yake online, wanda application dai na Android ko na iPhone, wanda yake na game ne ko na karatu ne mai dai matuƙar ƙayatarwa, wanda idan mutane suka shiga za su ga talla a ciki. In kuma ba sa son talla, dole sai sun biya ka kuɗi, sai ka cire musu talla daga cikin application ɗin. Kuma duk wata ko duk shekara zai ta renewing, sai sun biya ka kuɗi. So wannan kenan. Sannan mutum zai iya ƙirƙirar online platform shop, misali guri na saida kayayyaki a intanet. Mutum zai dinga saida kayayyaki yana samun kuɗi. Kai gaskiya hanyoyin samun kuɗi a intanet they are over billions a takaici. Kawai sai dai in baka so ba, musamman in dai kana da ilimi, hanyar da zaka samu kuɗi a intanet ya fi wallahi hanya miliyan 1000. Don haka shine a takaici.
Abin da ake buƙata kawai faɗa tunani da ƙwaƙwalwarka. So na gode sosai, naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ku manta da sharing, subscribing da latsa ƙararrawa. Naku Usman Fasaha, fatan alheri ga duka wanda suke channel ɗin nan. Na gode da support da taimako da kuke ba mu. Mu huta lafiya.